Ya dace a kira wannan yaron da ya zo ya janye kalaman shi, ko kuma jam'iyyar APC ta kore shi daga cikinta, domin ba zai yiwu a ce mutum ya zo yana rusa gidan shi. Don haka ina ba jam'iyya shawara da a zo a cire wannan yaro a cikin wannan jam'iyya domin.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan jagoranci shirin Dandalin Siyasa. Shiri da ke bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su tofa albarkacin baki. A yau shirin ya samu baƙuncin Abdulmutallab Salisu. Baƙo ne a cikin shirin. Za mu tattauna da shi akan batutuwan da yake kallo a cikin siyasa. Wasu gyara ne, wasu kuma tsokaci ne akan al'amuran da suka shafi siyasar yankin da ya fito. Malam Abdulmutallab, barka da kasancewa da mu. So gashi ka kasance da mu a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa inda muke gudanar da shi daga nan. Masu kallo sun ƙagu su ji me kake tahe da shi a cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ke tafe da ni wannan kafa ta sadarwa mai albarka, na zo ne in mai da raddi akan wani abokinmu wanda ake kira Ibrahim Sale Marini, wanda ya zo ya yi wasu maganganu na siyasa game da shugaban jam'iyya, ya soki burutsu. Saboda duk wanda ya ji bayanin da Ibrahim ya yi a kafar sadarwa ya san soki burutsu ne, ba wasu maganganu ba ne ingantattu. Ya zo ne domin ya kare martabar baban shi, wato Oga Abuja. Kuma ya faɗi ra'ayin shi ne, ba wai ra'ayin jam'iyya ba ko 'ya'yan jam'iyya. Wannan ra'ayin kanshi ne ko kuma ra'ayin gidansu ne ya faɗa. Don haka ina ba shi shawara da ya gaggauta zuwa ya janye wannan kalamai nashi wa'anda ya furta. Domin kai wanda tunda kake baka taɓa ganin wanda ya faɗa da uba ba. Menene uba? Shugaban jam'iyya shine uba. Kuma shugaban jam'iyya yana matsayi kamar tamkar referee a ƙwallo. Shi ke hura a sa wasa, shi ke hura tashi, shi ke ba da red card, shi ke ba da yellow card. Don haka ina ba shi shawara da ya gaggauta zuwa ya janye wannan kalaman nashi, in dai ba tsare-tsaren nasu ba ne ba na rusa jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya. Sannan kuma idan kuma yana son ya san wanda ya kawo rarrabuwar kawuna na jam'iyyar APC ko kuma matasan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya, to baban shi ne Oga Abuja. Domin shi ne wanda ya yi ƙoƙarin cire ciyaman ɗin da ke ƙoƙari wurin gina rayuwar al'umma a ƙaramar hukumar Jibiya saboda lissafin siyasar shi. Sannan kuma shi ne mutumin da ya hana irin manya ko tsofi in ce dattawa a jam'iyyar APC shigowa cikin jam'iyyar APC domin su ci gaba da al'amuran jam'iyyar APC kamar yadda aka saba a yau da gobe. Domin yana sawa yaran shi ko mutanen shi suna cin mutunci ko kuma da jifa da abubuwa idan al'umma sun taru ko wurin taro haka ko abin da ke faruwa na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya. Don haka ina ba da shawara Oga Abuja, ina ba Oga Abuja shawara da ya turo yaron nan ya zo ya kare kalaman da ya furta a jam'iyyar APC da ɓatancin da ya ma shugaban jam'iyya Honorable Nasir Adamu Ɗanyi Jibiya.
Wani saƙo ke gare ka ga al'umma?
Jawabina na ƙarshe, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, mai ƙaunar jam'iyyar APC, mai faɗi tashi domin ganin nasarar mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a mataki na biyu. Ya dace a kira wannan yaron da ya zo ya janye kalaman shi, ko kuma jam'iyyar APC ta kore shi daga cikinta, domin ba zai yiwu a ce mutum ya zo yana rusa gidan shi. Don haka ina ba jam'iyya shawara da a zo a cire wannan yaro a cikin wannan jam'iyya, domin ya taɓa neman takara ta jam'iyyar kansila, ta mataki na kansila, wanda lokacin aka hana shi wannan dama.
Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen Shirin tare da Abdulmutallif Salisu, inda ya yi kira ga wani mutum wanda ya yi kalamai wanda suke kama da kira ko yin tsokaci akan shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, inda ya yi magana akan cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya shine wanda yake ƙoƙarin raba 'ya'yan jam'iyyar APC. Mutallaf ya yi kira ga jam'iyyar APC da ta yi ƙoƙarin hukunta wannan yaro domin ya yi ƙoƙarin cin mutuncin shugaban jam'iyyar. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.